Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Kamar yadda ka sani dai, tuni dan wasa Cristiano Ronaldo ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr na ƙasar Saudi Arabia, yayin da tuni ƙungiyar ta tabbatar da cewa ta kammala ɗaukan wannan mashahurin ɗan wasa wanda ya taka rawar gani a wato nahiyar Turai kafin dangana wasa ƙungiyar ta Al Nassr akan kontragin shekaru 2, inda Iran ta bano kan kontragin kuɗi da zai samu wanda ya kai mu kusan euro miliyan 200 a duk kakan wasa a ƙungiyar ta Al Nassr a daidai wannan gabar. To a daidai wannan lokaci dai a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da irin rawar da Cristiano Ronaldo ya taka a nahiyar Turai kafin ficewarsa. Kamar yadda ka sani dai, Ronaldo ya yi suna a nahiyar Turai ko shakka babu, yayin da an alakanta dan wasan da jerin manya-manyan fitattun 'yan wasan ƙwallon kafa a duniya daga sassa daban-daban, yayin da wasu ma daga cikin magoya bayansa ke ganin cewar fa duk duniya ba a ma taɓa yin ɗan wasa kamar Cristiano Ronaldo a duniyar ƙwallo ba, duk da cewar a halin yanzu tuni ya dangana ƙasar Qatar. Kamar yadda ka sani dai, yadda na faɗa, ɗan wasa ko in ce ƙasar Saudi Arabia. Kamar yadda ka sani dai, tuni Cristiano Ronaldo ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr kuma ya sanya nu akan wannan kontragi inda zai sanya riga mai lamba 7. A halin yanzu dai idan muka duba na tsanaki kan wannan ɗan wasa, kamar yadda ka sani dai, Cristiano Ronaldo ya fito duniyar ƙwallo ne daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon, inda a nan ne ƙungiyar da ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya fara nuna kansa kafin ya zo ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. A nan ma ya nuna iyakar iyawansa ƙarƙashin jagorancin Sir Alex Ferguson kafin kuma ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, inda a nan ne nake ganin cewar fa wannan zama da ya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na shekaru 9 shine abin da zai wato baka cikakken bayani dangane da shin wane ne dan wasa Cristiano Ronaldo, kuma menene abin da ya iya a duniyar ƙwallo, kuma wace irin gudumawa Cristiano Ronaldo ya bayar a duniyar ƙwallo. Wannan zama da ya a Real Madrid shekaru 9 shine abin da ni a nawa ganin ya tabbatar da cewa fa dole a sanya sunan Cristiano Ronaldo a ɗaya daga cikin manyan mashahuran 'yan wasa a duniyar ƙwallon kafa ko shakka babu. Daga Real Madrid dai Cristiano ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus, sa'annan ya sake koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, inda daga nan ne ya yanke kontraginsa da ƙungiyar, kuma a halin yanzu ya tabbata cewa ya sauya shiga zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr na ƙasar Saudi Arabia. Mu faro da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon, inda a nan ne Cristiano Ronaldo ya fara nuna iyakar iyawarsa kamar yadda na faɗa. Cristiano Ronaldo dai ya fito ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon ne a shekara ta 2002, ko a shekarun da suka gabata, inda a nan ne Cristiano Ronaldo ya ta fara taka leda wa ƙungiyar ta Sporting Lisbon. Ronaldo dai ya fito ƙungiyar yana shekara 19, ko ce shekara 16 afuwan, inda a shekara 16 daga nan ne Ronaldo ya fara taka leda a ƙungiyar, kuma ya zama ɗan wasa na farko a tarihin ƙungiyar ta Sporting Lisbon wanda ya bi matakan ƙananan ƙungiyoyi gabaki ɗaya na ƙungiyar a kakan wasa guda, kuma a ƙarshe har ya taka leda wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Sporting Lisbon ɗin ƙungiya ta farko. Ƙungiyoyi da dama dai a nahiyar Turai a wannan mataki, kama da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, duk sun nuna sha'awarsu na ɗaukan wannan matashin ɗan wasa a lokacin yana shekara 17. Amma sai dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United tare da mai horas da ita Sir Alex Ferguson ba su ɓata lokaci ba. Tun bayan wasan sada zumunci da ƙungiyar ta Manchester United ta taka da ƙungiyar ta Sporting, ƙungiyar ta Manchester United ta ce fannin wannan ɗan wasa. A farko dai Sir Alex Ferguson yana ganin cewar za su sayi ɗan wasa Cristiano Ronaldo a wannan mataki, dan ganin cewar sun ba da aransa wa ƙungiyar ta Sporting inda zai ƙara kakan wasa guda kafin ya dangana ƙungiyar ta Manchester United. Amma sai dai jerin 'yan wasan Manchester United wanda suka fuskanci Cristiano Ronaldo a wannan karawa sun bayyana wa Sir Alex Ferguson cewar fa wannan matashin ɗan wasa yana da zafi, don haka babu lokaci da za mu ajiye shi ya taka leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon, kawai ya dangana birnin Manchester, a shirye yake dan ganin ya ba da gudumawa kamar yadda jerin 'yan wasa suka bayyana wa Alex Ferguson. Shi kuma ya ɗauki shawara, bai ɓata lokaci ba Manchester United ta ɗauki Cristiano Ronaldo ya dangana ƙungiyar ta. A lokacin da ya isa birnin Manchester a ƙungiyar ta Manchester United kenan, ya buƙaci a bashi riga mai lamba 28, amma sai dai Sir Alex ya ce bai san zancen ba, shi lamba 7 ya niyan bashi kuma dole ya sanya ta. To kaji inda wato Cristiano Ronaldo ya faro da wato sunansa na CR7 kenan a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Farko ya buƙaci 28, sa Alex ya ce bai san zancen ba. Rigar da ɗan wasa David Beckham, Eric Cantona da kuma George Best suka sanya shine rigar da wato mai horaswa Alex Ferguson a wannan lokaci ce dole shi ma Cristiano Ronaldo ita zai sanya ko ya ki ko ya so. Kuma haka ɗan wasa ya karɓi wannan riga ya sakala ta a wuyansa. Shikenan ya shiga da taka leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United.
Kanka ankara a kakar wasa na farko Cristiano Ronaldo baya nan baya can, ana ta kai kawo. Kakar wasa na biyu dan zira kwallayensa ɗan kaɗan. Kakar wasa ta uku a nan ne fa Cristiano Ronaldo ya nuna wa duniya iyakar iyawarsa, inda a wannan kakar ya zira kwallaye da dama wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United yayin da ta samu nasarar lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kakar wasansa ta huɗu ko a nan ne har ma alkawari suka ɗauka shi da Sir Alex Ferguson na cewar ɗan wasan, kamar yadda Alex Ferguson ya faɗa, zai zira kwallaye 20 a wannan kakar wasa. Ronaldo ya ce zai zira abin da ya faka. A ƙarshe ba Ronaldo kwallaye 42 ya zira a wannan kaka, inda ya nuna Alex Ferguson cewar fa yanzu kan wato ƙarfinsa ya kawo, shi ma a shirye ke dan ganin ya tunkari dukkan wasu manyan 'yan wasa a duniya. Ya bayyana cewa yana ɗaya daga cikin su. Ko a lokacin da yake ƙungiyar ta Manchester United mun ji labarai daban-daban da suka fito daga bakin Patrice Evra da kuma Rio Ferdinand na cewar ko a wannan lokaci yana cire riga ya kalli kansa a madubi ya ce duk duniya babu kamar sa. Kuma ko shakka babu a wani mataki dai a wani lokaci, a lokacin da Ronaldo ke taka leda, akwai lokacin da aka kai wanda magoya ba su za su iya bamu labari na cewar fa a duniya a wannan lokaci babu kamar sa, ko shakka babu. Kuma wannan bayani da ake na cewar dan wasa Messi ko Cristiano su ne yan wasan da suka fi kowa iya taka leda, ban yadda da wannan magana ba ko kaɗan. Bayanin da na sani shine kowane karni ko in ce kowane lokaci akwai jerin 'yan wasan da Allah yake ba su aron lokaci suke nuna iyakar iyawansu, wanda a baya mun ga Pele da Maradona, wanda magabata idan ka musu maganan ƙwallo in dai ba Pele da Maradona ba suna ganin kamar maganan banza kake yi. Kuma matakin mu mun ga Messi da Cristiano, wanda har gobe ni ma ina ɗaya daga cikin waɗanda ban yadda cewa Pele da Maradona sun fi Cristiano Ronaldo da Lionel Messi ba. Kuma nan da wasu 'yan shekaru akwai waɗanda za su zo a gaba su ma su ce watakila Kylian Mbappe da Erling Braut Haaland sun fi Messi da Ronaldo ma gaba ki ɗaya. To dai haka abin yake, tafiya tafiya ake yi, kuma a ƙarshe sai dai a zo kawai a fidda jerin waɗannan jadawalin 'yan wasa a ce su ne 'yan wasan da suka fi taka rawar gani a duniyar ƙwallo. Ba a ɗauki mutum ɗaya guda ɗaya a ce shi ne ɗan wasan da ya fi taka rawar gani ba. Kowa fa akwai ɓangaren da ya fi ƙwarewa, ko shakka babu. To Cristiano Ronaldo dai kamar yadda ka ci a Manchester United ɗin a wannan kaka nan ne nuna iyakar iyawansa bayan ya zira ƙwallaye 42, Manchester United ta lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, inda daga nan kuwa kakar wasansa na uku shekara ta 2009 a nan ma ya taka rawar gani matuƙa wa ƙungiyar, inda ya kai ƙungiyar wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Yayin da bayan nan ne dai Cristiano Ronaldo ya balle kuma ya zarce yayin da ya sabule a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Real Madrid ta fidda makudan kuɗaɗe a wannan lokaci, fam miliyan 80 ta fitar ta zuba a ƙasa, ta ce Manchester United ga kuɗi ku ba mu Ronaldo. United ko ba ta yi wasa ba tunda ta ga wannan kuɗi fan miliyan 80 ta ce ga Ronaldo, ba dai dan wasa ba ne mun baku. Dan kosa Alex Ferguson ya faɗa a wani wato bayani da ya na cewar bai yi tsammanin Ronaldo zai irin wannan dadewa yana ƙwallo kamar yadda ya daɗe yana yi a Real Madrid ba. Ya yi tsammanin cewar kamar yadda 'yan wasa suka saba, daga zaran mutum ya kai shekara 30 shikenan ya gama nasa. Shi yasa Sir Alex ya yi tunanin cewar bara kawai Manchester United ta karɓi kuɗin da ta samu kuma ta sallami dan wasan tunda ta riga ta ci riba, kuma ita ma ya bata gudumar da ya bata cikin shekaru 4 da ya fafata leda, inda ya lashe gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila har sau uku da gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Manchester United ta sallama Ronaldo ta karɓi waɗannan kuɗaɗe. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ma dai Cristiano Ronaldo ya taka rawar gani ko shakka babu, kamar yadda kaji ya lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a yayin da ya wato samu nasarar lashe gasar cin kofin Community Shield da gasar cin kofin wato Carabao a wancan lokaci wanda ake kira da League Cup, sai kuma wato gasar cin kofin Club World Cup a shekara ta 2008 tare da ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United din gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci, kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Ronaldo dai a daidai wannan lokaci bayan danganawarsa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, a nan ya fara sanya riga mai lamba 9 kamar yadda muka sani, a lokacin aka koma ce masa CR9, inda a nan dai Cristiano Ronaldo nan ma ya taka rawar gani ko shakka babu. Kakarsa ta farko ya zira ƙwallaye 34, inda daga nan fa sauran kakar wasan da ya shafe yana murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ko shakka babu shekaru ne waɗanda ba za a taɓa manta da su a tarihi ba, musamman ma shekarunsa na ƙarshe-ƙarshe a ƙungiyar, duba da cewar shekaru 9 ya shafe. Ronaldo ya bar Manchester United suna kan ganiyansu, ya dangana Real Madrid a lokacin da suke fuskantar ƙalubale kuma suna cikin mawuyacin hali ko shakka babu, tunda a wannan mataki Barcelona ne take mamaye komai, ba ma a gasar La Liga ba kai hatta a nahiyar Turai a wannan lokaci tana ba mutane matsala ko shakka babu. Amma haka Ronaldo aka ci gaba da gurzawa da shi, Aka buga, aka buga, aka buga, masu horaswa suka zo da dama suka tafi, wanda lokacin da Jose Mourinho ya zo an yi tunanin cewar fa an riga an haɗu, abin da ya rage kawai shine Real Madrid ta lashe gasar cin kofin zakarun ta nahiyar Turai, amma sai dai abin bai samu ba, inda bayan tafiyan Jose Mourinho, Carlo Ancelotti da ya zo shine tallafa Real Madrid din ta fara lashe gasar cin kofin zakarun Turai ƙarƙashin jagorancinsa bayan dogon lokaci da ta shafe ba tare da lashe wannan babban gasa ba. Ronaldo dai ya ci gaba da taka leda wa Real Madrid, inda ya taka wasanni har 438, ya samu nasarar zira ƙwallaye 450, yayin da Cristiano Ronaldo ya tallafa an zira ƙwallaye da dama wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wancan lokaci, inda ya tallafa aka zira ƙwallaye 131 a wasanni da ya shafe yana taka wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid din kenan. Ko a yaushe an yi maganar Real Madrid tare da Cristiano Ronaldo, ko shakka babu abin da yake fara zuwa zuciyar mutane shine gasar cin kofin zakarun Turai, tunda a nan ne Cristiano Ronaldo ya nuna iyakar iyawansa tare da ƙungiyar ta Real Madrid. Idan baka manta ba, kakar wasan shekara ta 2000 wato 16, shekara ta 2017 da kuma shekara ta 2018, wannan lokaci Real Madrid ta lashe gasar cin kofin zakarun ta nahiyar Turai sau uku a jere, kuma cikin shekaru wato biyar da suka gabata a wancan lokaci, daga shekara ta 2014 zuwa shekara ta 2018 din, Real Madrid ce ta lashe gasar ta cin kofin zakarun Turai har sau huɗu cikin shekaru biyar. Kaga ko shakka babu Real Madrid ta taka rawar gani tare da mashahurin dan wasan ta Cristiano Ronaldo, wanda a wannan lokaci Ronaldo shine dan wasan da ya fi bada gudumawa cikin waɗannan kakan wasa guda uku da Real Madrid ta taka leda kamar yadda ka ji. Ko shakka babu a nan kan Cristiano Ronaldo ya nuna iyakar iyawansa, ya nuna wa duniya abin da zai iya, ya ba wa Real Madrid tallafi a manya-manyan wasanni da dama, kama daga karawa wasannin El Clasico da ma wasannin gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, inda a Real Madrid din ne ya lashe gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai har sau huɗu, inda a nan kan fa ya wato ji daɗin abubuwa sosai ko shakka babu. Kuma ina ganin a tarihin takaledan Cristiano Ronaldo babu ƙungiyar da ta zo daidai da abin da Cristiano Ronaldo yake buƙata kamar Real Madrid, tunda ɗan wasa ne wanda yake buƙatar nasara a koda yaushe, ɗan wasa ne wanda yake son ƙungiyarsa ta lashe kowane wasa, ɗan wasa ne wanda yake so a koda yaushe zira ƙwallo. To haka Real Madrid take, ba ta san menene rashin nasara ba. Daga mai horaswa ya fara tafka kurakure, ya fara kwafsa, ana cin su za su buɗe ƙofa su ce gashi tashi ka fita. Haka zalika Cristiano abin da yake so kenan, shi yasa aka dan samu maslaha tsakaninsa da mai wato shugaban ƙungiyar Florentino Perez a wancan lokaci, duba da cewa a wannan mataki damuwan kowa a cikinsu shine ƙungiyar ta nasara, kuma abin da ya faru kenan ko shakka babu. A shekarun da wato dan wasa Cristiano Ronaldo ya shafe yana taka leda wa Real Madrid din shekara 9 a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai dai ya zira kwallaye 140 a tarihinsa na taka leda da ya fafata waɗannan jerin kungiyoyi da dama, inda a Real Madrid shine wato ƙungiyar da ya fi taka rawar gani ko shakka babu a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. A yayin da gasar da Liga ta ƙasar Spaniya, Cristiano Ronaldo dai cikin kwallaye da ya fafata, ko cikin wasanni 292 da ya fafata, ya zira kwallaye 311, inda ya ba da tallafi aka zira kwallaye 85 a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ya lashe kofuna da dama, kama daga gasar cin kofin zakarun Turai kamar yadda ka ji guda huɗu, gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya guda biyu, gasar cin kofin wato Copa del Rey guda biyu, Super Copa na ƙasar ta Spaniya guda biyu, gasar cin kofin Super Cup na nahiyar Turai guda uku, da kuma Club World Cup guda uku na nahiyar Turai ishi din ma. A yayin da Cristiano Ronaldo ya ban kwana da ƙungiyar ta Real Madrid a shekara ta 2018, daga nan dai dan wasan ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus, inda a nan ma dai ba a bar Cristiano Ronaldo a baya ba. Da ya je wannan ƙungiya a lokacin, saboda matakin da ya kai kansa a duniya da kuma irin rawar da ya taka wa Real Madrid, ana tsammanin cewar fa Juventus ko shakka babu za ta lashe wasanni a gasar cin kofin zakarun Turai, wanda wasu ma suke ganin gasar ma za ta lashe gabaki ɗaya. Amma sai dai hakar ƙungiyar bata cimma ruwa ba, inda a ƙarshe dai Cristiano ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus ba tare da lashe wannan kofi ba. Kamar yadda Leonardo Bonucci ya faɗa bayan danganawar Cristiano Ronaldo ƙungiyar, dukkanin su sun sake jiki, inda suke ganin nasara ta riga da ta zo wajen da suke. Amma sai dai a ƙarshe ƙananan ƙungiyoyi a gasar ta cin kofin zakarun Turai su ne suka dinga ba ƙungiyar ta Juventus wahala, kuma suna tumɓuke ta a manya-manyan wasanni a gasar ta cin kofin zakaru, inda a ƙarshe dai ba su samu abin da suke buƙata ba. Ronaldo ma dai a gasar Serie A ta ƙasar Italiya.
Ya taka rawar gani wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus ko shakka babu, inda ƙungiyar ta Juventus dai Cristiano Ronaldo ya lashe gasar cin kofin Serie A guda biyu, gasar cin kofin Coppa Italia guda ɗaya da kuma gasar cin kofin Super Coppa Italia shi ɗin ma guda biyu a wasanni daban-daban da ya taka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus, inda a jerin wasanni da Cristiano Ronaldo ya taka a ƙungiyar ta Juventus da ya fafata wasanni 134 inda ya zira ƙwallaye 101, yayin da ya ba da tallafi aka zira ƙwallaye 22 wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus. Iyar wato irin rawar da Cristiano Ronaldo ya taka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus kenan kafin kuma ya sake komawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Kamar yadda ka sani, a shekara ta 2021 Ronaldo ya dangana filin wasa na Old Trafford bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta yi zauricin wannan dan wasa, inda mutane da dama daga ƙungiyar ta Manchester United, kama daga mahaifinsa a harka ta ƙwallon kafa kamar yadda yake faɗa a koda yaushe Sir Alex Ferguson, sun taka rawa ta musamman don ganin sun shawo kan Cristiano Ronaldo kar ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, inda a ƙarshe ya dawo filin wasa na Old Trafford ya zo tallafa wa ƙungiyar ta Manchester United. Amma sai dai a dawowarsa na biyu, Cristiano Ronaldo dai bai lashe kofi ko guda tare da ƙungiyar ta Manchester United ba bayan shekara 10 da ya shafe yana lashe kofuna daban-daban a wato kungiyoyi da taka wa leda, kama daga Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus din da ya taka wa leda kafin danganawarsa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ronaldo dai bayan dawowarsa ƙungiyar ta Manchester United ya zura kwallaye 24 a kakar wasa ta farko, yayin da ya shiga cikin jerin 'yan wasa da suka fi taka rawar gani a gasar ta cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, kuma ya kasance dan wasan da ya fi zura kwallaye ƙungiyar ta Manchester United a wato jimilla gabaki ɗaya gasanni da kuma gasar wato Premier ta ƙasar Ingila, inda a gasar ta Premier da ya kasance dan wasa na uku da ya fi zura ƙwallo a gasar ta cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, inda ya zura kwallaye 18 a cikin jerin wasanni daban-daban da ya fafata, duk da kalubalen da ƙungiyar ta wato Manchester United ta wato fuskanta. Cristiano Ronaldo dai a Manchester United ya fafata wasanni 330 346 gabaki ɗaya jimilla, inda ya zira kwallaye 145, ya ba da tallafi aka zira kwallaye 64 a ƙungiyar ta Manchester United a cikin jerin wasanni da dama da ya fafata a ƙungiyar a daidai wannan gabar. Irin rawar da Cristiano Ronaldo ke ne taka waɗannan jerin kungiyoyi gabaki ɗaya, kama daga ita kanta Manchester United, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid, inda a nan ne kamar yadda na faɗa, nan ne aka san waye Cristiano, nan ne Cristiano ya nuna wa duniya iyakar iyawarsa, kuma a nan ne duk wanda yake buƙatar sanin Ronaldo yake da littafi, wanda littafi ne babba da Cristiano Ronaldo ya rubuta dangane da kansa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda kowane ɗan wasa ko kuma duk wanda yake buƙatar sanin waye Ronaldo ya kawai binciki irin rawar da Ronaldo ya taka Real Madrid a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, gasar La Liga da ma sauran gasanni da ƙungiyar ta fafata. Jimilla dai a cikin duka waɗannan gasanni da Cristiano Ronaldo ya fafata a wasannin League League daban-daban da Cristiano Ronaldo ya fafata waɗannan jerin kungiyoyi da lissafo, ya zira ƙwallaye 701, inda a cikin waɗannan ƙwallaye 701 da ya zira ya tallafa an zira ƙwallaye 120 bayan fafata wasanni 949 a nahiyar Turai. Ya kasance ɗan wasan da ya fi zira ƙwallaye a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai da ƙwallaye 140. Shine ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa zira ƙwallaye a tarihin babbar ƙungiya irin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, inda tuni ya zarce tarihin da Raul ya kafa a wato tarihinsa na taka leda a ƙungiyar ta Real Madrid, inda Ronaldo ya zira ƙwallaye 450 a gasar cin kofin zakaru ma dai kamar yadda kaji ƙwallaye 140 ɗin da ya zira, ya zira su ne cikin wasanni 183 da ya fafata, inda ya ba da tallafi aka zira ƙwallaye 48. A gasar Liga ta ƙasar Portugal ma dai Cristiano Ronaldo ya fafata wasanni, inda ya ba da tallafi aka zira ƙwallo ɗaya kuma ya zira ƙwallo uku cikin wasanni 25. Gasar Serie A ta ƙasar Italiya wasanni 98, ƙwallaye 81, tallafi 17. Gasar Premier wasanni 236, ƙwallaye 103, inda ya ba da tallafi aka zira ƙwallaye 39, yayin da a gasar La Liga kamar da faɗa ɗazu wato ƙwallaye 311 cikin wasanni 292, inda ya ba da tallafi aka zira ƙwallaye 85. Irin rawar da Cristiano Ronaldo ya taka waɗannan manyan ƙungiyoyi kenan a nahiyar Turai kafin ficewarsa yanzu ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr, inda a ƙarshe dai ana sa ran Ronaldo zai karɓi maƙudan kuɗaɗe a ƙungiyar ta Al Nassr. Mutane da dama suna ƙorafi dangane da danganawar wannan ɗan wasa ƙungiyar ta Al Nassr ko shakka babu. Na fahimci ƙorafinsu sakamakon wannan tattaunawa da Cristiano Ronaldo da Piers Morgan, amma fa sai dai a ƙarshe Ronaldo da ya ci riba.
Ko shakka babu, tunda shine zai karɓi waɗannan maƙudan kuɗaɗe a ƙungiyar ta wato Manchester kwanci a ƙungiyar ta Al Nassr. Ko shakka babu, Ronaldo dai a tarihinsa na taka leda ya lashe kyautar Ballon d'Or guda biyar, FIFA World Player guda ɗaya a shekara ta 2010 da shekara ta 2008, FIFA Best guda biyu, yayin da ya lashe kyauta ta musamman da wato hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta bashi a shekara ta 2021 dangane da irin rawa da ya taka a duniyar ƙwallo, bayan ya zarce tarihin wato Ali Daei da ya kafa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Iran. Ronaldo ya lashe takalmin zinari guda huɗu, kyautar gasar wato PFA Players Player of the Year, wato kyautar gwarzon ɗan wasa na 'yan wasa kenan, gasar ajin Premier guda biyu, inda ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan ajin Premier ta ƙasar Ingila gabaki ɗaya guda biyu. Ya lashe matashin ɗan wasa na gasar ajin Premier guda ɗaya, fitaccen ɗan wasa da ya fi taka rawar gani a gasar La Liga guda ɗaya. Gasar Serie A ma ta lashe gwarzon ɗan wasa guda biyu. A gasar ajin Premier ya lashe kyautar takalmin zinari guda ɗaya. Gasar La Liga ya lashe kyautar ɗan wasan da ya fi zira ƙwallaye guda uku. A gasar Serie A, Cristiano Ronaldo ya lashe ɗan wasan da ya fi zira ƙwallaye har sau ɗaya a gasar ta cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Ko shakka babu, Ronaldo ya taka rawar gani a nahiyar Turai ko an ƙi ko an so, kuma irin wannan rawa fa ina ganin za a daɗe kafin a samu ɗan wasan da zai dangana waɗannan manyan league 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 daban-daban da na lissafo, dan ganin ya dangana ya taka muhimmin rawa waɗannan jerin ƙungiyoyi da na lissafa. Ko shakka babu. Mai sauraro, a daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan tattaunawa dangane da irin rawar da Cristiano Ronaldo ya taka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Sporting Lisbon da ma Juventus. Kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a harkar ta ƙwallon kafa. A koda yaushe muna godiya da gudumar ku 100%. Sai an jima.